Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan cewa ɗaya daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai wato tserereniya, ƙoƙarin kere sa'a a wurin gine-gine da ƙawata gine-ginen. To abin da yake tare da wannan, yake ta'alluki da wannan, kuma duk a hadisi ɗaya suka zo, shine wiladatul amati rabbataha. A riwayan Bukhari kuma an talidal amatu rabbaha, wato baiwa ta haife ubangijinta, baiwa ta haifi ubangijinta, ƙasa ta dawo sama kenan. Me ma'anan an talidal amatu rabbataha, wato baiwa ta haife ubangijinta? Malamai sun yi bayanai da yawa, kamar sun faɗi ma'anoni guda uku zuwa huɗu, kuma wa'innan ma'anonin gaba ɗaya guda huɗu dukansu za su iya zama daidai, saboda ita shari'a, ƙur'ani ko hadithin Annabi alaihi salatu wasalam, idan ya zo ya ba da ma'ana masu yawa, in dai ba cin karo suke da juna, cin karo na zahiri ba, to duka shari'a haka take nufi kuma haka take so. Sai dai idan cin karo ne na zahiri, wannan an ce a yi, wannan an ce kada a yi, to sai a shiga cikin littattafan malamai a gane wanne ne daidai. Amma idan lafazi ɗaya ya zo, sahabbai suka ba da wata fassara, wasu sahabban suka ba da wata fassara, waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa su ma suka ba da fassara, waɗannan suka ba da fassara, idan dai kowanne zai iya ɗaukan ma'anan, to babu laifi, duk ma'anan kuma haka ake nufi. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa la yafqahu al-insan kull al-fiqh hatta yara lil qur'ani wujuhan. Mutum ba zai zama malami cikakke ba sai ya kasance yana kallon Qur'ani da fuskoki da yawa, wato sai ya kasance yana kallon nassoshin shari'a da fuskoki da yawa. Lokacin da aya ta zo ta ce kaza, sai wani malami ya ce ma'anar ayan kaza, wani ya zo ya ce a'a ma'anar ayan kaza, wani ya zo ya ce ma'anar ayan kaza. In duka ma'anoni ne masu kyau kuma zai iya yiwuwa haka Allah yake nufi, to duka wa'innan ma'anonin da malamai suka faɗi duk haka Allah yake nufi. Misali, Allah ya ce wallaili idha as'as. Kalman as'asa a lugar Larabci min ma'anil adad, kalima ce wadda take ba da ma'ana a lokaci ɗaya kuma tana ba da ma'anan kishiyanta. As'asa bi ma'ana aqbala, idan abu ya gabato sai a ce as'asa. As'asa bi ma'ana adbara, idan abu ya ba da baya sai a ce as'asa, ya ba da baya, ya gabato a ce as'asa, ya ba da baya ma a ce as'asa. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ce wal laili idha as'as, kai mai tafsiri ka zo zaka ce Allah tabaraka ta'ala yana rantsewa da dare lokacin da yake juya baya ne ya tafi da asuba kenan, ko lokacin da dare yake fuskantowa da almuru kenan, ko Allah ya yi rantsuwa da wancan lokacin, ya yi rantsuwa da wannan lokacin. Malamai suka ce duka Allah tabaraka ta'ala a lokaci ɗaya, saboda yalwa irin ta Larabci, ya yi rantsuwa da wancan lokacin, ya yi rantsuwa da wannan lokacin duka. La yafqahu al-insan kull al-fiqhi hatta yara lil qur'ani wujuhan. Mutum bai zama cikakken malami sai ya ga Qur'ani da fuskoki da yawa. Saboda haka duk fassarar da malamai suka yi daidai ne. An talida al'amatu rabbataha, a wannan duk fassarar da malamai suka yi daidai ne kuma haka ne, kuma abin da ake nufi kenan. Saboda haka wasu malamai suka ce an talida al'amatu rabbataha, wato baiwa ta haifi ubangijinta, ma'anansa ibaratun an kathrati sarari wa auladihin, fa inna waladaha min sayyidiha bi manzilati sayyidiha. Wato za a samu wato kuyangu na yaƙi, wato bayi da yawa, bayi mata su yawa, 'ya'yan da suke haifa ma iyayen gidansu ma su yawa. Saboda idan mutum yana da baiwa, an kama ta a matsayin baiwa, ya siye ta ne ko ya faɗo cikin rabon shi a matsayin baiwa, ya halatta ya kwanta da ita kamar yadda zai kwanta da matar shi. Idan ta haihu ɗan wannan ɗaɗan shi ne. Sa'an nan shi kuma wannan yaron ya zama shugaban uwar shi, mahaifiyan shi, Ya zama shugabarta, ya zama shugabanta tunda shi mai gidanta ne, tunda ita baiwan baban shi ne. Abin da nake son in kawo, malamai sun fassara wannan hadisin da haka, kuma in an samu hakan haka yake nufi, babu damuwa. Fassara ta biyu, al'ima'u yalidna al-muluk fatakun ummuhu min jumlati ra'iyatihi wa huwa sayyiduha wa sayyidu ghairiha min ra'iyatihi. Wayansu malaman suka ce a'a, su bayi ne za su ta haihuwa, su ta haihuwa har ya kasance cikin rabansu a cikin 'ya'yansu sun an samu sarakuna, ga uwan shi baiwa amma shi kuma ya zama sarki, ya zama shugaba. To kaga ko in ya zama shugaba, ita ta zama cikin mabiyan shi, ita da sauran mutane ma wanda ma ba iyayensu ba, duk sun zama a ƙarƙashin su suke. To ma'anan an tilda al'amatu rabbata kenan. Idan an samu haka duka haka hadisin yake nufi, amma bai taƙaita a nan kawai ba. Tafsiri na uku, malamai suka ce an tafsu da ahwalun nasi fa yakthur bai'u ummahatil aulad fi akhir zaman hatta yabi'a hatta yashtariha waladuha wa huwa la yadri. Idan baiwa ta haihu to ta zama ummu walad, haramun ne a sai da ita, sai dai a ci gaba da riƙe ta. Akwai kuma lokacin ma da za ta iya zama an 'yanta ta, amma haramun ne a sai da ita. To malamai suka ce za a yi ta saba ma Allah, a yi ta saba ma Allah, a yi ta siyar da wato ummul walad, a yi ta siyar da su, wato waɗanda bayi da suka haifi 'ya'ya, a yi ta siyar da su, a yi ta siyar da su, har ya kasance wani lokaci an siyar da baiwa, ɗanta ya zo ya siye ta a matsayin baiwan shi kuma bai san uwar shi ce mahaifiya ba. Fassara ta huɗu, wanda wannan fassaran ita ce muke rayuwa a cikinta kuma ita ce tafi kusa da fassaran hadithin. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu yana cewa an yakthura al-uququ fil auladi fa yu'amilu al-walad ummuhu mu'amalata sayyidi amatahu min al-ihanati bis-sabbi wad-darbi wal-istikhdam. Wato idan ƙarshen duniya ta zo, alƙiyama ta kusa tashi, Malam Ibn Hajar ya ce al'uquq, wato rashin ladabi da rashin ɗa'a ga iyaye zai yawa. Wannan kuma kusan shi muke rayuwa a cikin shi a yanzu, kuma ya fi kusa ma da fassarar hadithin, saboda baiwa menene da sauransu duk mun wuce wannan wurin. Yanzu samun baiwa ta gaskiya ta haƙiƙa, ban ce ba a samu ba, amma dai baiwa ta haƙiƙa wadda shari'a ta yadda baiwa ce, wato samun su a wannan zamanin yana da wahala ƙwarai da gaske, yana da wahala. Sai dai irin wanda aka yi gadon su, aka yi gadon su, aka yi gadon su, aka yi gadon su ɗin nan, kuma ya tabbatar da bayin ne da gaske wannan. Amma su ma samun sun a irin yanzu gaskiya akwai wahalan gaske. Ban ce babu kwata-kwata ba, amma dai gaskiya samun baiwa a yanzu, a ce wannan baiwa ce a yanzu irin zamanin da muke ciki, akwai wahalan gaske, saboda shuruɗin samun, wato sharuɗin samun bayi suna da yawa, wanda ba darasin jihadi muke yi ba balle mu bayanin su, amma sharuɗan suna da yawa. Sharuɗan samuwansu a yanzu gaskiya suna da wahala ƙwarai da gaske. Saboda haka fassaran wannan fassara ta huɗu ta ƙarshe wanda Ibnu Hajar ya yi ta fi kusa da fassaran hadisin a irin rayuwar da muke ciki a yau. Ya ce saɓa ma iyaye zai yawa, rashin ɗa'a da rashin kunya zai yawa sosai. Fa yu'amilul walad ummuhu mu'amalata sayyid, sai ka ga yaro yana yin ma mahaifiyar shi mu'amala yadda ka san shi ne mai gidan, yadda ka san shi ne ubanta, yadda ka san shi ne master ita kuma slave, yadda ka san shi ne oga ita kuma baiwa. Ya ce minal ihana, kaga yana walakanta mahaifiyan shi da ta haife shi. Bisab, akwai masu zagin iyayensu, Allah ya tsare mu ya kiyashe mu. Akwai masu muzanta iyayensu su zage su, akwai masu wulaƙanta su, ba sa ganin su da daraja ko kima, saboda shi ya yi boko ita ba ta boko ba.
Yana aiki a Abuja, ita kuma tana ƙauyensu. Saboda haka ba ta da mutunci a idon shi, baya ganin ta da mutunci. Za ka samu yaro ya yi juyin mulki a gidansu. Saboda mene? Saboda shi ya yi karatun boko, iyayen shi ba sa jin turanci, saboda haka su ba mutane ba ne, ba sa tafe a zamani, shi ne mutum. Ya daka ma iyayen shi tsawa, ya rinka shiga gabansu. Idan da za a zo neman auren ƙanwar shi, idan baya nan yana wurin aiki, za a ce a bari sai Alhaji ya dawo kenan. Me yasa? Saboda idan Alhaji ya ji an zo maganan auren wance ba shi nan, to ran kowa sai ya ɓaci a gidan. Wannan wulakanci ne, kuma sama ce ta dawo ƙasa. Za ka samu akwai masu daka ma iyayensu tsawa. Mahaifiyan shi ce, uwar shi ce, yana daka mata tsawa. Ya kasance ma mahaifiyan shi tana jin tsoron shi, wai tana jin tsoron kar ran Alhaji ya ɓaci. Wane ne Alhaji a wurinta? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa wasainal insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa li walidayka ilayil masir. Allah ce wa wasainal insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Mun ma dan adam wasici, mun mishi wasici da game da iyayen shi, ya kyautata musu kyautatawa, musamman uwan shi mahaifiya. Uban ma ba an ce ya wulaƙanta shi ba ne, duka ya girmama su, amma uwa ta fi ƙarfin, wato ta fi girman haƙƙi. An zo an samu Annabi alaihi salatu wassalam, man ahaqqun nas bi husni suhbati. Wani sahabi Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya tambayi Annabi a cikin mutane, wai man ahaqqun nas bi husni suhbati, a cikin mutane wane ne ya fi cancanta in kyautata mishi mu'amala, ya ji daɗin mu'amala da ni, in kyautata mishi kyautatawa? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ummuk, mahaifiyarka. Ya ce na ji, sewa kuma? Ya ce mahaifiyarka. Sewa kuma? Ya ce mahaifiyarka. Sai da ya faɗa haka so uku, sannan ce sai mahaifinka, sai sannan sai mahaifinka, shi ma ka kyautata mishi. Thumma adnaka fa adnak, sannan kuma sai mafi kusa da kai, sannan mafi kusa da kai, mafi kusa da kai. Ita mahaifiya abin da ake yasa ake girmama haƙƙinta, saboda ita mace ce tana da rauni. Ƙila uban ana jin tsoron shi, yana zare ido, amma mahaifiya an raina ta saboda an ganta mace ce mai rauni. Annabi alaihi salatu wasallam ce a girmama ta, tana da haƙƙi a girmama ta, a bata girma. Idan baka san girmanta ba, hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarka ta ɗauki cikinka rauni bisa rauni, tana da cikinka tana cikin rauni, kullum ba ta da lafiya, tana amai, ba ta san ƙanshin turare, ba ta san ƙanshin kaza, ba ta san ƙanshin kaza, ba ta iya cin kaza, ba ta iya cin kaza. Ta shiga wani hali cikin rauni bisa rauni, ta warke wancan ta faɗa wancan, kullum miyau a bakinta a cike. Ba za ta huta ba sai ta sauke ka, sai ta haife ka. Ta haife ka ba ta huta ba, fisalu fi amin, ta raine ka, ta baka mama har sai shekara 2 sannan a yaye ka. Duka wannan iyayenka sun cancanta a kyautata musu kyautatawa. An shkulli wali walidayk, Allah ya ce lallai dole kai ka gode mun, ka yaba mun, kuma ka yaba ma iyayenka. Malamai suka ce ana gode ma Allah, ana yaba mishi, kuma ana bautata mishi ne, ana mishi biyayya, saboda duka ni'imomi a duniya babu ni'matul ijad. Duk wata ni'ima a duniya, ni'matul ijad tana sama da ita, ni'imar samarwa. Allah tabaraka ta'ala shi ya halicce ka, ya samar da kai, sai ya kasance shi ya kamata kai ma biyayya akan kowa, shi ya kamata ka bautatawa ba kowa ba. Shi ne kaɗai ya fi kowa girman haƙƙi a kanka. Daga ko Allah tabaraka wa ta'ala sai iyayenka. A ƙur'ani za ka ji Allah tabaraka wa ta'ala idan ya magana a haƙƙin shi, ya magana akan haƙƙin shi, haƙƙin da yake biyo bayan haƙƙin Allah kai tsaye haƙƙin iyaye. Sai ka ji ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu, iyaye a kyautata musu, saboda ni'matul ijad, Allah ya samar da kai ne ta hanyar wane? Ta hanyar iyayenka. Allah ya samar da kai ne ta hanyar iyayenka. Allah shi ya samar da kai, shi ya cancanta ga bautata ma, kar kai mishi shirka. Su kuma iyayenka ya wajaba kai musu biyayya, kai musu biyayya saboda su suka samar da kai, suka haife ka da izinin Allah, suka kawo ka duniya da izinin Allah.
Saboda daga haƙƙin Allah sai haƙƙin su ke biye da haƙƙin Allah. Wa fisalu fi amain, renon shi ma a wata 2. Anushkurli wa liwalidayk, Allah ya ce to lalle ka yaba mun, ka gode mun, kuma ka gode mun iyayenka. Gode musu kuma shine kyautata musu mu'amala. Bayan ka kyautata musu mu'amala kuma ka yi musu biyayya, kada ka saba musu. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka yi gardama da kai, kuka yi jayayya da su akan sai ka taɓa haƙƙina, in ji Allah, kada ka yi musu biyayya. Amma ba kuma an ce ka yi musu rashin kunya ba ne. Da aka ce kai musu biyayya, ba an baka daman kai musu kuma rashin kunya ne da rashin da'a ba, a'a. Kar ka yi musu biyayya, amma ka bi su a hankali. Allah ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufan. Ka yi rayuwa da su a duniya, ka yi mu'amala da su a duniya da irin kwatankwacin abin da shari'a ta gindaya ta sani. Wata bi sabila man anaba ilai. Ka kyautata musu koda suna kafirai, amma dai kada ka yi musu biyayya akan ka saba ma Allah, ka yi shirka. Amma kuma ba a ce ka fito na fito da su, ka yi musu rashin kunya, wai kai Ahlus sunna ka fahimci addini, ka yi musu rashin kunya, ka yi musu rashin biyayya ba. Ko suna kan bata, suna kan rashin daidai, kuma sun ce dole sai ka bi su akan wannan batan da rashin daidai, ba ce ka bi su ba, amma ka lallaba su ku rabu lafiya. Kar ka yi musu rashin da'a, kar ka yi musu rashin biyayya, saboda manyan mutane ne. Kar ka wulaƙanta su saboda Allah ya maka dukiya, saboda kana da dukiya, ko saboda ka yi boko su ba su yi ba. Ba za a iya yanke wani abun a gida ba sai ka zo ga su da ransu. Ba ka nuna suna da girma, ba ka nuna suna da muhimmanci, sai ka zo ka yi juyin mulki, ka zama kai ne babban gidan gaba ɗaya, saboda mene? Kana da dattin duniya, kana da dukiya. Allah a Ƙur'ani yana cewa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya riga ya yanke hukunci, ya yi umarni kada a bautata wa kowa sai shi kadai. Wa bil walidaini ihsanan, su kuma iyaye ya yi umarni, ya yi wasiya, ya yanke hukunci, su kuma a kyautata musu kyautatawa. Kyautatawa da za ka yi ma iyayenka ya zama yana da sunan kyautatawa, kyautatawa mai girma, mai nauyi sosai. Allah ce in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma, idan kuka girma daga ɗaya daga cikinsu ko su ɗaya daga cikinsu ko dukansu, ka girma su ma sun girma, ɗaya daga cikinsu ko duka su biyun, ka girma su ma sun girma, to Allah ce fala taqul lahumu uff, kada ka saki a ji ta'afif a bakinka game da su. Ta'afif malamai suna cewa adna maratib al-uquq, wato mafi ƙarancin martaba cikin martabobin saba ma iyaye kenan shine uf. Uf ɗin nan waɗansu malaman suna fassara shi da tirba, tirba ne, bai kai tirba. Tir ai zagi ne. Idan mutum ya maka abu ka ce tir, ai kaman ka zage shi ne. To uf bai kai tir ba. Kamar a ce wani zuwan a keke ka ce wannan kawai Allah ce kada ka yi. Fala tuqul uf wala tanharhuma, kada ka daka musu tsawa. Allah ya hana mutum musulmi mummuni ya yi faɗa da iyayen shi ko ya daka musu tsawa ko ya zage su. Wa qul lahuma qawlan kariman, idan ya tashi magana da su ya yi musu magana, magana irin ta girma, magana irin ta girmamawa. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana zai hau kan mumbari, sai aka ja ce amin, amin, amin. Aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, mun ji za ka hau mumbari ka ce amin har sau uku, me ke faruwa? Sai ce mala'ika Jibril ne ya zo mun.
Mala'ika Jibril da ya zo mun ya ce zan yi addu'a, ka ce amin. Ka kalli mai addu'an, ka kalli mai cewa amin. Bayan Allah ne waɗanda ba sa saba ma Allah. Ka san ko saɓon Allah yana hana karɓan addu'a. Biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala kuma da yi mishi da'a fa sababi ne cikin sabubban karɓan addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mala'ika Jibril ya ce mun duk wanda aka ambace ni bai mun salati ba fa abadahu Allah. Duk wanda aka ambaci Annabi alaihi salatu wassalam bai ma Annabi alaihi salatu wassalam, fa abadahu Allah, Allah ya nisantar da shi. Faqul amin. Allah ya nisantar da shi, wato kamar Allah ya wulaƙanta shi, ka ce amin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce amin. Duk wanda watan Ramadan ya shigo har watan Ramadan ya fita bai yi abin da Allah tabaraka ta'ala zai gan shi ya tausaya mishi, ya mishi rahama, ya gafarta mishi ba, shi ma Allah ya nesa da shi daga rahaman shi, ka ce amin. Annabi alaihi salatu ya ce amin. Na uku ya ce duk wanda ya haɗu da iyayen shi, ya yi zamani da iyayen shi, bai musu biyayya, wannan biyayyan da Allah zai kalli wannan biyayyan ya sa shi a gidan aljanna ba, shi ma Allah tabaraka ta'ala ya nesanta shi daga rahaman Ubangiji, ka ce amin. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce amin. Ka kalli wanda ya addu'an, kalli wanda ya ce amin. Saboda haka saba ma iyaye babban zunubi ne da Allah baya so. Walakanta su ko zagin su ko yin musu tsawa ko yin musu tsaki ko aiken su ma. Ka samu yar kakan ita ke gidan, matan gidan ta ake ta kasuwa, yaran gidan masu ake ta kasuwa. Walakanci ne wannan. A aiki almajiri mana, ko mai gidan ya je ya siyo, ko a aiki yara mana. Uwan mai gidan ake aika, wai saboda ita tsohuwa ce za a aike ta kasuwa. A za ta je kasuwa dai, inna za ki zo mun da kaza, eh wannan da sauƙi, amma a tashe ta musamman wai an aike ta kasuwa saboda an maida ita mai aiki. Wannan shine an tilil amatu rabbataha. Ya kamata mu kiyaye, mu kula. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana ɗabi'unmu. Ana mun ishara tun ɗazu cewa ya kamata in dakata a nan domin lokacin da aka ɗiban mu wannan filin ya kawo jiki. Saboda haka zan dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a haɗuwa ta gaban Allah yarda za mu tashi daga inda muka tsaya. Allah ya saka ma masu tsayuwa akan gidan wannan tibin da alkhairi. Allah ya sanya aljanna ce makomansu. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى.